Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu za ku cewa shugaban kasa Tinubu ya ce sojin Nijar za su iya mika mulki cikin watanni 9 idan dai har suna da gaskiya. A gefe guda kuwa, Festus Keyamo ya umarci a rufe filin jirgin saman Lagos daga ranar 1 ga watan Oktoba. Har wai za ku ci al'umma gari sun garke matan 'yan bindiga bayan mazajen su sun sace musu 'yan uwa a jihar Zamfara. Idan muka tsallaka ƙetare, an yankewa waɗanda suka kutsa majalisar Amurka hukuncin ɗauri. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni, inda za ku cewa babu tallafi ga ƙungiyoyin NPFL a kakar shekarar 2023-2024 a cewar Enakehena. To, kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni, Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce idan sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar suna da gaskiya, a cikin watanni 9 za su iya shirya zaɓen da za a mayar da mulki ga gwamnatin farar hula kamar yadda aka yi lokacin mulkin Janar Abdulsalami Abubakar a bayan mutuwar Janar Sani Abacha. Jama'a, ku gafarce mu. Shugaba Tinubu ya ce idan sojojin Nijar da gaske suke, za su miƙa mulki a cikin watanni 9 da za su iya shirya zaɓen da za a mayar da mulki ga gwamnatin farar hula kamar yadda aka yi lokacin mulkin Janar Abdulsalami Abubakar a Najeriya bayan mutuwar Sani Abacha. Tinubu, wanda yake jawabi lokacin da ya karɓi tawagar shugabannin musulmin Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar, ya ce juyin mulkin da aka yi a Nijar shi ya buɗe ƙofar wanda ya faru a wato ƙasar Gabon. Shugaban ya ce a matsayin Najeriya na makwabciyar Nijar, ba za ta taɓa barin wato dangantakar su ta katse ba, yayin da yake cewa babu wanda yake buƙatar zuwa yaƙi saboda ganin irin illar da yaƙin ya haifar a ƙasashen Ukraine da Sudan. To amma kuma a cewar shi ya zama wajibi a ɗauki mataki mai ƙarfi domin kaucewa illar da matakin zai haifar. Tinubu ya ce lokacin da Abdulsalami ke jagorancin Najeriya, a cikin watanni 9 ya shirya zaɓen da aka kafa dimokuraɗiyya a shekarar 1999 wadda ta samu nasara. Saboda haka babu dalilin da zai sa sojojin Nijar su masu kasa yin haka. Shugaban ya roƙi Sarkin Musulmi cewar ya zama wajibi ya koma Nijar domin sake gana da sojojin da suka yi juyin mulkin, saboda abin da suka yi ya saba wa ka'ida, inda ya kara da cewa da zarar sun yi abin da ya dace, to za su janye takunkumin karya tattalin arzikin da ke wahalar da talakawan ƙasar Nijar. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce shugaban ƙasa Tinubu ya ware naira biliyan 50 don aikin sake gina yankunan arewa maso yamma da arewa maso gabashin ƙasar nan da ke ci gaba da gudana. Santa Kashim Shettima ya ce matakin na shugaban ƙasa wani yunkuri ne na magance matsalar tsaro da yankunan ke fama da ita. Ya yi wannan jawabin ne a lokacin da Majalisar Koli kan harkokin addinin Musulunci a ƙarƙashin jagorancin Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ta kai ziyara fadar shugaban ƙasa. Tun da farko shugaban ƙasa Tinubu ya ce sauye-sauyen tattalin arzikin da ke haifar da matsin rayuwa da gwamnatin su ke yi a sakamakon cire tallafin man fetur za su yi amfani 'yan ƙasar da dama a nan gaba.
Tinubu ya ce yana da yaƙinin sauye-sauyen za su amfani 'yan ƙasar nan a nan gaba, musamman ma a fannonin ilimi da ayyukan yi da lafiya da abubuwan more rayuwa. Shugaban ya shaidawa Majalisar Kolin cewa gwamnatin tarayya ta fara tattauna da gwamnatocin jihohi domin bunƙasa harkokin noma da kiwon dabbobi domin fara fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare, lamarin da zai samar da ayyukan yi tare da samar da kuɗin shiga ga Najeriya. Ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya bayar da umarnin rufe sashen saukar jirage na ƙasa da ƙasa na ƙasa da ƙasa a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Lagos. Za a fara rufewa ne daga ranar 1 ga watan Oktoban 2023. Ministan, wanda ya sanar da hakan yayin wata ziyararsa a filin jirgin na Lagos, ya ce za a rufe filin ne domin a samu damar yin wasu gyare-gyare a cikin shi. Hakan na zuwa ne bayan ministan ya sanar da soke jinginar da filayen jiragen saman Lagos da na Malam Aminu Kano da ke birnin Kano, wanda gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi. Ya kuma dakatar da ci gaba da aikin kafa kamfanin jiragen sama mallakin Najeriya na Nigerian Airways har sai abin da hali ya yi. To a ɓangaren tsaro kuwa, matsalar tsaro a arewacin Najeriya ta ɗauki sabon salo sakamakon yadda jama'a gari suka fara mayar da martani ta hanyar fara yin garkuwa da iyalan 'yan bindiga. Wani rahoton da BBC ta fitar ya bayyana cewa wasu matasan yankin Birnin Magaji na jihar Zamfara sun yi garkuwa da wasu matan aure na 'yan bindiga, wanda a cikinsu kuwa har da wata mai juna biyu. Matasan sun yi iƙirarin cewa sun ɗauki wannan matakin ne bayan da 'yan bindigan suka sace matayensu, suka sace mutanen yankinsu bakwai da ababen hawa. Matasan sun ce ba za su saki matan 'yan bindiga da suke riƙe da su ba har sai mazansu sun sako wasu mutanen yankin da suka sace a baya-bayan nan. Wani mutumin yankin da ya ƙi ambaci su ya buƙaci a sake sunansa ya bayyana cewa ana tsaka da juyayin satan mutanen da 'yan bindigar suka yi ne sai ga matansu sun zo, lamarin da ya sanya mutanen cewa ba za su wuce ba kuma ba za su sake su ba har sai an kawo 'yan uwansu da aka kama. Mazaunin yankin ya ce 'yan bindigan sun kira matayen nasu ta waya, inda suka ce musu za su sake su don suna cikin mawuyacin hali. Kazalika matashin ya kuma musanta zargin da ake yi kan cewa mazauna yankin sun ɗauki doka a hannunsu, inda ya ce sun rasa yadda za su yi da rayuwarsu ne. Wani tsohon ma'aikacin hukumar ilimi bai ɗaya ta jihar Adamawa, Aminu Mahadi, ya shiga komar hukuma a bisa zarginsa da dukan matarsa har lahira. Aminu mai shekaru 66 da haihuwa, wanda ya fito daga unguwar Yalwa da ke ƙaramar hukumar Mubi ta Arewa, ya zargi matarsa ta biyu, Hadiza Zubuci mai shekaru 46, kan hana shi wato saduwa. Wanda ake zargin, wanda ya amsa laifin da ake zargin ya aikata, ya shaidawa 'yan sanda cewa bai daki matar tasa domin ta mutu ba, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, SP Suleiman Nguroje, ya bayyana. Nguroje ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da manema labarai da yammacin ranar Alhamis, inda ya ce Aminu ya dawo gida ne da misalin ƙarfe 9 na daren Lahadin da ta gabata, inda ya ci karo da lamarin da ya kai ga kashe matarsa. Nguroje ya ce bayan Aminu ya ci abinci ya canza kaya, sai ya tafi ɗakin da zai kwanta da matarsa, amma matarsa ta ƙi amincewa da shi. Ya ce a lokacin da Aminu ya nemi kusantar matar, ba ta iya bari ya taɓa ta ba, inda lamarin ya fusata shi, kana ya fara dukanta da sanda. Cikin nadama a lokacin da yake shaidawa 'yan sanda abin da ya faru, Aminu ya ce bai yi tsammanin irin wannan lamarin zai faru da shi ba. To sai kuma mu je ga labaran ƙetare. An yankewa wasu tsaffin shugabannin ƙungiyar Proud Boys masu ra'ayin riƙau su biyu hukuncin ɗauri mai tsawo a gidan yari sakamakon samun su da hannu a rikicin da ya faru a Majalisar Dokokin Amurka da ke birnin Washington a shekarar 2021. An yankewa Joe Biggs, tsohon sojan Amurka, zaman kasan shekara 17, yayin da Zachary Rehl kuma shekaru 15. Norman Pattis, wanda shine lauyan Joe Biggs, ya ce sakamakon zaman bai yi kyau ba, inda ya kara da cewa yanke musu hukuncin ɗaurin shekaru 17 da 15 ya yi yawa. Ya ce sun ɗauka akwai sassaucin da za su samu kamar shekara 10. Masu shigar da ƙara sun ce Biggs ya jagoranci afkawa Capitol don murɗe nasarar da Joe Biden ya yi a zaɓen shekarar 2020.
To a labarin wasanni kuwa, shugaban ƙungiyar Sporting Lagos Godwin Eneka Hena ya bayyana cewa ba za a bada tallafin da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Najeriya a kakar wasa ta 2023 da 2024 ba. A farkon kakar wasa ta 2022 da 2023 dai an baiwa dukkanin ƙungiyoyin naira miliyan 10 10 ga kowace. A cikin jerin sakonnin da Eneka Hena ya wallafa a shafinsa na Twitter, ya bayyana cewa wanda ya lashe NPFL zai samu mafi ƙarancin naira miliyan 100 baya ga sauran tsare-tsare na gasar. Ya ce abin da hukumar ta NPFL ta ce shine babu wani tallafi na tashi da za a yi wa ƙungiyoyin a kakar wasa ta bana, saɓanin kakar da ta gabata, inda ƙungiyoyi suka samu naira miliyan 10 10 kafin kakar wasa ta fara. Ya ce a maimakon kuɗin za a sanar da kyautar da za a yi wa ƙungiyoyin daga baya. Ya bayyana cewa shugaban NPFL Honorable Gbenga Olaegbe kawai ya shaida masa cewa duk da ba za a cire tallafi ga ƙungiyoyin ba, to amma wanda ya nasara zai samu aƙalla naira miliyan 100 baya ga sauran tsare-tsare na gasar. To duka duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da kuka da kuma za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Harun Umar da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.